An gane wannan? Ai an san kawarij ba ya muta mun yi tarihin su ba, tunda ita ce ƙungiya ta farko. An gane wannan? An gane wanda ya babban laifi a wajen kawarij, an ji hukuncin sa. To sai mu je ƙungiyar da muke magana kanta, ita ce murji'a. Bara mu tsallaka zuwa ga shi'a, mu tsaya kan murji'a. A wajen murji'a, wanda murtakibul kabira wa huwa mu'minun kamilul imani, la yadurruhu aw la tadurruhu ma'asiyatuhu. Domin a wurinsu la tadurru ma'al imani ma'asiyatun kama la tanfa'u ma'al kufri ta'atun. Haka ne aqidar su take. Su a wajen murji'a, wanda ya babban laifi mai cikakken imani ne, domin a wurinsu laifi baya shafan imani, laifinka ba zai shafi imani, kamar imanin ka yana nan cikakke. Kamar yadda in kayi da'a wai kana kafiri, da'a ba za ta maka amfani ba, to haka nan ma sabo ba zai cutar da kai ba in matukan ka ce ka imani. Don a wurinsu al-imanu la yazidu wa la yanqusu. A wurinsu imani baya karuwa, baya raguwa. Kai dina da kai da Abubakar Siddiq imanin ku ɗaya, kai dina kai da Umar imanin ku ɗaya, kai da Ali da imanin ku ɗaya. Al-imanu la yazidu wa la yanqusu. Kun ji? To a nan da mun zo kan wacce muke magana, murji'a. Su a wurinsu imani dama yana da ma'anan kashi domin bari mu faɗa ma'anan imani ma a wurinsu ba. Al-imanu ma'ana biyu ke da shi a wurinsu. Na ɗaya al-mahabba, na ɗaya al-mahabba, na biyu kuma al-i'tiqadu bil qalbi faqat. Kai imani Allah ɗaya ne a zuciyarka, shikenan magana ta kare, ma'anarsa ɗaya kenan. Na biyu kuma shine so ka so Allah, soyayya kawai. To akan maganar soyayyan nan shine majoratin ƴan ƙungiyar sun ka kasu kashi da yawa, amma kusan da yawan su akan muhabba ne. Me yasa suka dora kan muhabba? Su cewa suke yi idan an samu soyayya to yakan rage husuma, yakan rage sako, yakan rage fada kuwa tsakanin al'umma. Sai za ke so su cusa soyayya a tsakanin mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba ma, da kuma tsakanin ƙungiyoyi. Mahabba, mahabba. Ai ba su ba, hatta sufaye sukan ba wa mahabba muhimmanci. Kaso shehunai, kaso waliyai. In manzon Allah ne kawai abin da suke magana, kaso shi, kaso shi. Ko da baka bin sunnansa, kai dai kaso shi. Ko da baka aiki da maganarsa, kai dai kaso shi. Ko baka yarda da shi ba, kai dai kaso shi. Mahabba, mahabba. Sai da ga duk wajen maulidi, akan mai wasu gina maulidi? Kan son manzon Allah. To wancan aqida ce ta murji'a, su ma ka tsofana musu. Ko gane ba ne? Ai a wurin su yanzu in dai kana son Ibrahim Inyas, magana ta riga ta kare. In dai kana son Inyas, magana ta kare. Ko baka yi sallah ba za ka je aljanna. Kai shehun su Ibrahim Kaulaha ai ya tabbatar da Kwame Nkrumah ya ce dan aljanna ne, saboda yana son menene? Yana son sa. Gawan suka ce dan aljanna zai tafi saboda yana son menene? Inyasi. Shi da kansa ya faɗa. Su a wurin su muhabba hiya al'ala, shine kololuwan abu. Sai sa murji'a daga cikin ma'anan imani a wurin shine muhabba. In ka so Allah, magana ta kare. Sai suke ƙoƙarin wannan muhabban suke so su dasa shi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, shine zai kawo zaman lafiya, a daina yaƙe-yaƙe. Ko mu gane ba ne? Muhabba shine mamanin imani a wurin su. So kenan wanda ya ce yana son Allah, duk abin da yayi wannan soyayyan tana nan. In ya shiga wuta ba kuma dai shiga wuta ba, zai dawwama aljanna, ko ya yi aiki ko bai aiki ba. Sai sa su magana kan aqida ma bai taso su, ai ba bai ma shafi su magana aqida, wannan aqida kyakkyawa, wannan aqida mummuna ka. A'a, in dai ka ce ka yi imani, magana ta riga ta kare. In ka ce kana son Allah, magana ta kare. Duk abin da kai ka je ka yi, ba dai samu su kyamace ka ba.
Ku gane yadda wani aƙida yadda take tafiya, ku fahimce ta yadda take tafiya, don yana so in je in dire ne a can don ku da gano ta. Ku gano wannan ƙungiyar. A Murji'a, bayan wannan matsala ta zo ta faru, to sai abu yayi tsanani kuma. Kun ji ma'anan hukuncin murtakibul kabira ko sahibul kabira a wajen Ahlus sunna, kun ji a wajen khawarij, kun ji a wajen mu'tazila, kun ji a wajen murji'a. To da abun ya kai kololuwa, sai kowace ƙungiya ta kama nata, sai ta kewaye shi, ta dafe shi. Mu'tazila sai suka kai ma cewan kullun nasi kuffarun illa man kana mu'taziliyan. Dukkan mutane a wurinsu kafirai ne sai wanda ƙungiya yake ƙungiyar mu'tazila. Ka kungiyanci ya shigo. Ga mummuna aqida suke kai ba, amma duk da haka suna kallon kowa kafiri ne, ba mu'mini sai wanda yake mu'tazila. Su ma khawarij suka ce kullun nasu kuffarun illa man kana kharijiyan. Kowa kafiri ne sai wanda ba sai da wanda dan ƙungiyar wane ne khawarij shine ba kafiri ba. Ko gane ba ne? Mu'tazila haka suka faɗa, khawarij haka suka faɗa. Murji'a kuma da suka zo suka ce to, sai suka ce to so suna son su daidaita tsakanin kungiyoyi nan gabaki ɗaya a samu zaman lafiya. Interfaith kenan ya shigo. Ko gane ba ne? Suka ce suna su daidaita su. Sai suka ce kullun nasi mu'minuna, kullun nas mu'min, ko dukkan mutane mu'minai ne. Man nasaba nafsahu ila al-islami fa huwa mu'minun bi gaddin nazari an amalihi mahama amala. In dai ka ce kai musulmi ne, maga ta duk aikin da kai, kai mu'mini ne, kuma zaka shiga aljanna, zaka dawwama. Haka yan ƙungiyar mu'tazila mu'minai ne, Ahlus sunna mu'minai ne, murji'a mu'minai ne, shi'a mu'minai ne, batiniya kowa mu'mini ne. Don a samu daidaito tsakanin ƙungiyoyi al'umma, a samu zaman lafiya, kar a samu tashin hankali. Kun gane murji'a? Kun gane? Ko da ka faɗi kalmar kafurci a wurinsu, kai mumini ne. Walau talaffaza ar-rajulu aw walau talaffaza ash-shakhsu bi kalimati kufrin aw zandaka aw ilhad fa huwa mu'min. Ko da kai kalmar kafurci, ko ka zagi Allah, ko ka zagi manzo Allah, ko ka zagi Qur'ani, in dai ka nasabta kanka zuwa ga musulunci, kai mu'mini ne kuma abokin tafiya ne. To daga nan ne interfaith ya shiga. Daga nan ne interfaith ya shiga. Kun gane ko ku gane ba ne? A wajen yan interfaith, in wani ya zagi Allah, kar ka kalubalance shi. In wani ya zagi manzon Allah, kar ka kalubalance shi. Kai in ka ga mai sujjada a gunki ma, kar ka kalubalance shi. Allah yake wa sujjada. Hujjar su, walaqad karramna bani adama. Allah ce mu mun tafi ɗan adam. Kuma suka ce duk adam duk ɗaya muke, duk ɗaya ne. Ah, to don su ce duk ɗaya mana, domin a wurin su la yazidul iman wa la yanqus, imani bai karuwa. Amma sun manta da Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. A su ba ruwansu da wannan, su ba ruwansu da wannan. Sai sa wanda yake da wannan aqidar, duk cin mutuncin addini da a yi ba zai yi magana ba. Su in kaga sun yi magana, ga inda suke magana. Idan gwamnati tana zalunci, yana cikin manufofinsu, idan gwamnati tana zaluntar talakawarta, to suna caccakan wannan gwamnatin. Me yasa ke caccakan wannan gwamnatin? Wa ya sani? Ai mu ma muna taba gwamnati, ahli suna ma suna taba gwamnati in ta yi ba daidai ba, da duk wani azzalimi. To amma me yasa so ya cikin manufofinsu caccakan gwamnati? Kai ne kawai, you are alone? Tayyib. Malam, me yasa? Neman goyon bayan mutane. To mun ji bayan wannan. Malam, me yasa?
Saboda
Yawwa, that's right, kaji ɗan gari. Saboda ƙasashen da suka sa su aiki, yammacin duniya, suna caccakan duk wata gwamnati da suke ganin tana zaluntan talakawanta, ta fita cikin demokuraɗiyya, kuma su suna aiki don su yadda da waɗancan ƙasashen da suka kafo, su ƙirƙiro wannan ƙungiya New World Order ɗin. Ko ku gane ba ne? Don haka na ga suna caccakan gwamnati. Idan aka yi rashin sa'a a wata ƙasar da aka samu wajen caccakansu da gwamnati ma, ko a kashe su ko su yi gudun hijira su gudu, kamar yadda Dr. Yusuf Kardawi ya yi a Misir, ai gudu ya yi. Kamar Hassan Albanna, shugaban ƙungiyar Ikhwan, ai kashe shi aka yi. Kamar Sayyid Qutb, ai rataye shi aka yi. Ko gane ba ne? To duk waɗannan 'yan ƙungiyar Interfaith ne, in ba ku sani ba, ƙungiyar Interfaith ne. So su abinda suka fi ɗoruwa a kayi ita ce rayuwa, a samu zaman lafiya. In kuma za a yi magana, a yi magana akan abin da ya shafi rayuwa, misali kiwon lafiya, tattalin arziki. Ko gane ba ne? Kiwon lafiya, tattalin arziki, abin da ya shafi makaranta, abin da ya shafi kiyo, abin da ya shafi wasu cututtuka da sauransu, nan ne suke magana a kayi. Amma aƙida, a'a, ajiye ta a gefe, ba ruwansu da aƙida, ba su ma da ita ba, balle su yi magana kan, ba su ma da ita, ba su ma da ita. Don da ga fasto ga liman kuma sun rungumi juna, ga kuma cross a jikin fastor. Inda suna da aƙida, karanta Sahihul Bukhari, me manzon Allah yake in ya ga cross a gidansa? Mu je mu tambayi Aisha, mu tambayi Aisha matarsa. Aisha ta ce manzon Allah baya barin wani abu a gidansa wanda yake kama da cross ko cross sai ya raba shi. Cross, ka je Sahihul Bukhari ka gani, Aisha take faɗa, tace duk wani abu na cross a ɗakin sa manzon Allah bai bari, saboda aqida da kishi. Amma su yanzu ga fasto da cross, ga liman baya kyama. Oh, maganar manzo Allah ya hana ajiye cross a gida ko zama da masu, shi bai shafe shi ba, wannan aqida ne, ko ku je ku yi tai, ba ruwansu, ba ruwansu, ba ruwansu. Sai sa duk maganar su in ka ji masu wannan aqidan, ko dai akan gwamnati ko akan wata matsala ta rashin tsaro ta ƙasa. Misali, in ƙasa babu tsaro, za ka ji suna ta yawan magana a kai, suna ta yawan magana a kai, suna ta yawan magana a kai. In ƙasa ana yunwa, za su yi ta magana a kai. Ka gane? In ƙasa ba magani, za su yi ta magana a kai. Amma maganar da ya shafi haƙƙin Allah ko haƙƙin manzon Allah, wannan ba ruwansu. In ka zagi Allah ma ransu ba zai ɓaci ba. In ka zagi manzon Allah ma ransu ba zai ɓaci ba. In ka ci mutuncin Qur'ani ma ransu ba zai ɓaci ba. Sai za akwai wani malami, ai akwai wani malamin da ya goyi bayan Abdul Jabbar lokacin da ya ba da ya yi mukabala ma ya ce ba a yi Abdul Jabbar adalci ba. To dan wani ƙungiyar ne. Amma shi Abdul Jabbar ya yi wa manzon Allah adalci? Ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci mutuncin sabon manzon Allah, kuma ka zo ka ce da aka ce a kalubalance shi, to duba, ai ya ma warware kansa. Me warwaran kansa? Ai a yadda suka fassara interfaith a nan Najeriya, saɓani da ke a ƙasashen Larabawa, nan ya fassara ta ne da cewa tattaunawa. Ko ba ka yi fassara ba? Ya yi kira da hiwar, ya ce dialogue, ba ka suka faɗa ba? Ƙarya ne, ba wani dialogue. Kuma sai suna kawo ayoyi da hadisai, sai ba a wurin zaman su ba, sai su ɗora su. Kaga yanzu in ka tambaye su me hujja na dalilin yin ƙungiyar ku, sai ce ai Qur'ani ya ce a tattauna da Kristoci, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Za su kawo maka wannan aya din, wajadilhum billati hiya ahsan, za su kawo maka wannan aya. Amma kuma in ka dubi waɗannan ayoyi da abin da suke karantawa da ma'anansu, su haka suke yi? Ai wancan ayoyi abin da suke magana shine a yi debate da Kirista don a nuna musu musulunci shine gaskiya, abin da suke shine ƙarya. To su yanzu idan sun zauna da fastoci sun da mukabala da su ko da rana ɗaya, shi wannan na Kaduna, ka gawo mana kasa ɗin ka ɗaya da ka taɓa mukabala da wani Kirista, ko ma ka kira shayi, ko ma ka tallata masa musulunci. In ce haɗuwa kuke neman kuɗin ku, haɗuwa suke neman kuɗin su.
Amma kaga sai jawo waɗannan ayoyi ya karkatar da hankalin mutane. Ai Qur'ani ya ce a tattauna, in ba a tattauna da samu zama lafiya. Gaya mu tattauna da kai da su kai, gaya mini. Ai manzon Allah da nasara na jira suka zo ya tattauna da su, ya kalubalance su, har ƙarshe ma aka ce su ayi muƙabala, da suka ki aka ce su muhabala, a su ayi menene mubahala. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Haka manzo Allah biya musu, ku zo mu haɗa kan musulunci. Kai ka taɓa kiran kiristocin da fastocin da kake yawo da su da ka taɓa kiran cewa su dawo kan musulunci, su daina kiran Isa Allah ko Maryam Allah? Ka taɓa? Makarecin banza. Ka taɓa? Kuna yawon neman kuɗin, kuna batar da mutane.
Allah ya kare ka.
Kuna da yau in debate da aka yi debate akwai musulunci tun kafin a haifi uwar kungiyan ku akwai debate, akwai mukabala, ba ku ka fito da shi ba. Akwai debate, akwai mukabala, ba wanda ya hana wannan, ba wanda ya hana wannan. Amma ku haka ku debate kuke, mukabala hiwar kuke da su, in ji haɗuwa kuke, kuna neman kuɗin ku, kuna son ku mai da addini ɗaya, kuna son ku kashe jihadi. Don ka bi wannan ƙungiyar interfaith ɗin nan, babu jihadi, ba jihadi kwata-kwata. Jihadi ma zalunci ne, jihadi ma neman fada ne. Kaga wani ai rusa musulunci ne. Musulunci akan me ya kafu? Jihadi. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum. Allah ya ce kuna son nuna muku wani kasuwanci mai riba wanda babu asara? Muna so. Ya ce tu'minuna billahi, ku imani da Allah shi kadai na abun bauta. Sannan wa tujahidu wa rasuli, ku imani da manzon Allah. Sannan wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Sai ce menene? Bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusukum, da kawunanku. Aka ce wannan shi bi alheri. To su a wurin su babu jihadi, ba jihadi. Jihadi ma zalunci ne, jihadi ma neman fada ne, jihadi ma tashin hankali ne. Sai sa ba za ka taba jin dan wannan a ƙungiyar yayi magana kan jihadi ba, ko babin jihadi baya ma tabawa, saboda in ya faɗa ya rusa aqidar wannan ƙungiyar, ya rusa ta. Kun gane ko ku gane ba ne? So bari ku faɗi manufofin wannan ƙungiyar. A ƙasashen Laraba ana ce mata hizbu ko ta'ifatu taqarubul adiyan, ƙungiya mai kusanto da addinai mabambanta aƙida su zo kusa, su zo kusa su yi me? Su haɗe. Yawwa, idan suka haɗu akan me? Kamar nan da ake cewa interfaith dialogue, a riƙa tattaunawa tsakanin mabambanta imani ko ke mace mabambanta addinai, a tattauna akan me? Shi ma duk abin tambaya ne akan me? Su sun san abin da tattauna yake nufi. Can sun san kusanci, can abin da suke nufi da kusancin can karara ne. Abin da aka yi wa manzo Allah ta yi ne akai, abin da irin tayin da aka yi wa manzo Allah a Makka shine wannan suke nufi. Wanda tayi aka yi wa manzon Allah, Larabawa mushrikan Makka sai suka ce masa, suka je suka samu wajen babban sawa Abu Talib, suka ce ka yi magana ma ɗanka ya sassauta, ya tsananta wajen kyamanmu da kyaman abin da muke bautawa. Ya sassauta, in yana da wasu bukatu nasa ya zo ya faɗa mu biya masa, amma ya sassauta, ya daina aibanta allolinmu, ya sassauta, mu ma za mu sassauta gaban da muke da shi, za mu sassauta keyin da muke masa. Waddu law tudhinu fayudhinun, suna son ka sassauta, su ma su sassauta, aƙalla ka rage 50%, su ma su rage 50%, sai a zo a haɗu.
Suka ce mulki su za su ba.
In mulki ma ke suka ce za su bashi, amma dai bar wani aƙida ta sa. Amma manzo Allah me ya ce? Inda za su ɗauko a kaddara ɗauki rana a saka a hannun damansa, wata hannun hagunsa, ba zai bari ba sai Allah ya hukunci a tsakani. Ko ba ka fara ba ne? Ya ci gaba da aqidarsa, ko ba ka ba ne?
To su abin da suke so shine a kusanci kai ka yadda wani ɓangare na aƙidarka, su ma su maka sassauci na gaba. Ko gane ba ne? Da Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa Allah. To shine ka daina cewa Trinity kafirci ne, salus ka daina ce kafirci ne, kai shiru kenan, kaga ka kare ta Qur'ani. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, ka daina faɗan wannan. Qul huwallahu ahad, ka daina faɗa. Qul ya ayyuhal kafirun, ka daina faɗa. Qatilul ladina yalunakum minal kuffari, ka ajiye. Wal yajidu fikum gilza, ka ajiye. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, ka ajiye. A ana son taqarub ne. Kar ka faɗi magana da ta ɓata wa Kirista rai, shi ma kare faɗi maganan da. To wannan fa shine abin da ake ɗabbaka ƙasashen duniya, kuma billahi allazi la ilaha illa shi suke ɗabbaka a Najeriya. Shine ba wani abu bayan wannan, shine kuma rusa musulunci ne in totality. Rusa aqida ce. Ah, to ba ku tambaye ni ba, in aka je wajen meeting ɗin ne ake yi ne? A ya kamata ku tambaye ni, tunda ni ga da jiyo ne na yi gano kafurcin abun yasa na nisance shi. Na ga muku dai kuɗi dai akwai kuɗi, akwai kuɗi in dollars, akwai kuɗi, akwai kuɗi. Abin da ake zuwa wajen meeting ɗin na farko, idan aka je, pastor zai addu'a, at the end imam ya addu'a. Idan kuma imam ne ya addu'a at the beginning, to at the end sai pastor yi closing prayer. Idan aka je za a tattauna, aka tattauna, da yi break, a je a ci abinci a dawo. Idan ana yin two sittings ne. Me ake tattaunawa? Abun tattaunawa da a zo a dan rubuto waɗansu minutes ne hakan nan, minutes ake rubutowa jikin takardu, sai a zo a raba ba kowa ga schedule ɗin da ga abubuwan da ke ciki na program ɗin. Idan aka zo za a ɗauki wani topic ne guda, a samu facilitators, misali kan HIV, sai a tattauna shin me yake kawo HIV, wani hanya da a yi maganinsa. In aka tattauna, to shi kenan ya ce ku yi comment a kai, liman ya yi, fasto ya yi. Ba an kawo shi ba, su akwai manufansu. Mun gane? In aka sake dawowa kuma sai a ɗauki wani matsala, misali kamar cutar malaria, sai a ɗan tattauna a kanta. Ko gane ba ne? Idan kuma akwai tsadan abinci a ƙasa, sai a ɗan tattauna a kansa. Ko gane ba ne? Akwai insecurity, sai a me yake kawo shi ne, kaza kaza kaza, sai a ɗan tattauna. Waɗannan su ne abubuwan da ake tattaunawa a wannan guri ɗin. Akwai inda kuma inda gwamnati ke da ke ta shortcoming nata na gwamnatin ƙasan, ita ma kan tattauna shi a wannan gurin, kowa ya comment ɗinsa. In kuka gama comment ɗinku, aka ba ku abinci ku ci, sai kowa ɗan bashi kuɗin sai tafi. Amma gabaki ɗaya maganan addini, idan kaga an kawo shi, to an kawo shi ta hanya ɗaya ne, shine cewa idan akwai wani crisis da ake na addini, to za a kawo topic ɗin wannan crisis ne yake kawo shi. Ƙarshe za a ƙirƙire cewa abin da ke kawo shi gaba da juna ne, rashin kusantar juna ne, ai jahilci ne, rashin wayewa ne, har ka ce ma ɗan uwanka mutum dan wata matsala ka iya yaƙarsa. Ko gane ba ne? Kaga daga nan me ake cire maka? Aqidan jihadi mana, aqidan kiyayya, alwala wal bara ake cire maka mana, aqidan alwala wal bara ake cire maka, ai alwala wal bara ake cire maka. Kaga a hankali sai a cire maka kyaman kafirai a zuciyanka, a hankali a cusa maka soyayya ga kafirai, tunda ka zauna da su yau, gobe ka zauna, kun ci abinci tare da su, kun sha tare da su, hotel ɗin ku ɗaya, komai ɗaya, tattaunawan ku ɗaya, gaba ɗaya kafin wani lokaci ka wayi gari ba ma aƙida tare da kai, sai ka baka ma da kishin musuluncin. Ko gane ba ne? Shine wannan New World Order. Ana son a samar da wata al'umma ne wadda ba ruwanta da addini. Abin da ke so turayen yammacin duniya, abin da kawai suke so samo kenan, a samar da wata al'umma wadda ba maganan addini kwata-kwata, rayuwa ce kawai.
Domin addini yana kawo tashin hankali, addini yana kawo zubar da jini, addini yana kawo kyama, addini yana kawo kiyayya, addini yana raba kai. Da haka nan a samo ta al'ummar da yanzu da wannan suke bi. To idan aka cire maka kishin addininka, ai ba ta riga ta kare. Inda aka cire maka kishin addinin, ai ba ta riga ta kare. An gama da kai ko ba gama ba? To wannan shine abin da ake tattauna ake yan wasu abubuwa da ɗauka na duniya a riƙa na kana da gano ina zuwa. Ni ba ga ne jiyo ne ba, amma ba sani ko kai ma kana zuwa wajen meeting. To me kake so ka ce? Wa alaikum assalam.
Akwai zalunci irin wannan ƙungiya.
Eh.
Sun fi ƙarfafa shi a ƙasashen da musulmai suke.
Na'am.
Saboda a wurin za su cire wannan aƙida na musulunci musulunci.
Ah, to dama idan ba su shirya shi a ƙasashen musulmi ba, ina su shirya? Kai hatta dubi, kaga maganar polio, a ina ka fi tsananta shi? A arewa na. Ai na gaya maka, a Najeriya ma tukuna, in ka je wajen su ina gurin su ne ba a ma maganar polio su. Lokacin da polio nan yanzu, maganar family planning, ina ka fi ƙarfafa shi? Sex education, in ka je kudu babu. Ta ai waɗancan su a hannu suke. Yanzu kai ne ake saka maka tarko, ya dai a kama ka. Dubi, sai na ce muku la ibrata bitasmiya. Da family planning me sunansa? Da family planning ne? A'a, birth termination ne, dakatar da aihuwa kawai. Da suka gaba da karɓa ba, sai aka canza sunan, aka ce family planning, tsara aihuwa. To a yanzu a hanyar tsara aihuwa ɗin nan, mata nawa ne suka dakatar da aihuwa ma mazajen su ma ba sani ba? Ai yana ci gaba abun a can family planning. Duk asibitocin gwamnati in ka je sai ka samu. Kai, kun ga wani ƙungiyar Interfaith din? Kun ga wani ƙungiyar Interfaith? Wallahi ta yi nisan da ku ba ku sani ba. Ta shiga jihohi, ta shiga gwamnatoci. Kai, a gwamnatin jihar Bauchi sai da aka wannan ƙungiyar. Ba ka ba ta ba? Ba kira ni memba ne a ciki ba ne? Me sunanta? Inter menene? Religious Council. Kaga da aka samu suna a jiha ko? Interreligious Council, ni memba ne a ciki a zamanin Ma'azu. Ba lokacin da muka yi baran-baran da su ba, lokacin da sarkin nan gida yanzu ɗan yaya shine chairman ɗinmu, Pastor waye Dauda wannan shine sakataren mu. Da aka zo wajen meeting ɗin, sai aka kawo topic ɗin cewa ana son a yi wa'azi amma in group, Kirista da Musulmi, mu da muke cikin membobi ɗin. Amma aka je wajen wa'azin, ba a yarda ka ambaci wata kalmar da za ta ɓata ma ɗan uwan rai a cikin mu membobin ba ma tukunna. So da haka nan duk maganar faɗa a wannan wajen wa'azin, wajen wayar da kai, a matsayina na musulmi dole in yi iya ƙoƙari na ban faɗi wani abu da ya zama against Christian religion ba. Shi ma Kirista duk abin da zai faɗa, ba a yi faɗi wani abu da dai going against ɗina ni a matsayina na musulmi ba. Interreligious Council, duk ƙungiyoyi na an ɗauko suna ciki. A nan ne aka fara baran-baran da ni a nan na Bauchi. Na tashi tsaye, na nemi izini wajen shi mai chairman ɗin sarkin Ningi, na ce masa, to an ce idan zan yi wa'azi in yi ya ƙoƙari na ban taɓa Kirista ba. To idan na zo fassara ƙul huwallahu ahad, ya zan yi da ita? Kan ce Allah ɗaya ne? Idan na zo fassara laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ya dan yi fassara? To nan ne ba ka fara zara idanu. Na ce to wannan abu, wannan tafiya da za a yi, ni ban da ni a ciki. Domin an shirya lokacin za a ba da allowance ma kowane memba ɗaya mutum 25,000 a tafiya. Za mu zaga dukkan local government na Bauchi guda 20 ɗin nan. A wannan tafiya an yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku ne ɗan gidan Shehu Ɗahiru Hadi ya mutu da wani fasto a hatsarin mota ana dawowa hanyar Azare a wannan tafiya. Ko gane ba ne? Wannan Zubairu ma da ke je rasa hannunsa, ko ba wurin ba ne? Ko ba gurin ba ne? So kowace jiha akwai sunan wannan ƙungiya ta Interfaith, sai da kuka saka mata su ma ana ce muku ba suna ba ne, Da haka wannan ka bata lokacin da kana wani definition na interlock, duk aikin banza ne, ba za ka yaudari kowa ba. La ibrata bil musammayat, haqa'iq ake magana, me hakikanin ta, me manufanta? Manufar ɗaya ce, manufar ɗaya ce, da ta ƙasashen Larabawa, da ta Afirka, da ta Najeriya, duk ɗaya ne, na koja duk ɗaya ne. Sunan da ne kawai sha bamban. Kamar da maka labari cewa yan Ahmadiyya abin da ake kiransu a ƙasashen a gaba ta mai nisa a Kadiyaniya ne. A nan ne suka don su yaudari mutanen Afirka suka ce Ahmadiyya, in an matsa su ce ya yana manin Ahmad manzon Allah ne, ko don su yaudari mutane, ko baka su ba. So gaskiyar magana, wannan ƙungiya ta yi nisa, ta shiga wuraren duk ba ku sani ba. Sai sa kwanakin baya akwai ɗalibai na nan, akwai ɗalibi na na masa magana da na ji wani wanda na san yana magana kan aƙida, tabbas yana magana kan aƙida a babi na adalci, yana magana kan aƙida, kuma zaka aƙidan yayi daga cikin waɗanda suke nasabta kansu zuwa ga sunna, ta ce yana da kurakurai irin nasa. Amma sai na ji wai an ba shi wani makami a Bayero University da yake da alaka da wannan ƙungiya ta Interfaith. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai aka samu jahilai sai su sako hotonsa kuma suna taya shi munna. Nace maimakon ku taya shi bakin ciki da har ya karɓa aka yaudare shi, har taya shi munna kuke yi? Waye wannan? Dr. Sani Rijiyar Lemo.